Dan jan hankali da ƙarin haske akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Saboda haka za su kuma su mana addu'a. Kuma ga malam ya bamu fa'ida yanzu, na san da yawa 'yan uwa ba su ji ba. Gwani ya bamu fa'ida, gwani za mu so ka faɗa mana fa'idar mubasharatan saboda kowa ya ji daga cikin 'yan uwa.
Gaskiya ne. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, kamar yadda aka gani ina tare da Gwani Yahaya, wani matashi mai himma wanda a wannan zamani yana daga cikin matasa masu Alkur'ani wanda muke ji da su, wanda duk wanda yake bibiyar social media ya san akwai wani group ko wata ƙungiya ko da ake kira Mu Koma Tsangaya, wanda tana da mabiya sama da mutum 100,000, wanda abin da aka sa nan da nan za ga ya yaɗu a duniya, musamman abin da ya shafi harkar Qur'ani. To wallahi mun ji daɗi yau mun zo mun ziyarce shi a ziyarar da muke yi yanzu haka. Daga Yola muke, muka biyo ta Gombe, kuma za mu tsaya a Bauchi insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Daga cikin abin da muka zo da shi na tsaraba, kamar yadda ya nemi cewa a bayyana, musamman masu Alƙur'ani, ana son a karanta walaƙad yassarna ko a rubuta walaƙad yassarna alqur'ana lizikir kafa 30 ranar Alhamis. Ranar Juma'a washe gari da safe a wanke, a sa zuma a sha. To insha Allah wannan idan mutum yana yi, kwakwalwar shi za ta buɗe ya samu karatun Alƙur'ani cikin sauri. Domin dama mu babban burinmu shine a samu hadda. Idan Qur'ani ya shiga zuciyar mutum, to shikenan ka gama arziki. Sai abu na biyu kuma, ɗan jan hankali da nake ga 'yan uwa shine mai ƙoƙari mu ƙara riko da Alƙur'ani. Ba mu da abin da ya fi shi. Imamun Nawawi yana faɗa a cikin littafinsa At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, idan ban manta ba, yana cewa man arada duniya fa alaihi bil Qur'an, wa man arada al-akhirata fa alaihi bil Qur'an, wa man arada huma ma'an fa alaihi bil Qur'an. Duk wanda yake neman duniya ya riƙe Alqur'ani zai samu. Kana zaune sai ka ga duniya ta zo maka sai yanda kai da ita. Yanzu ga Gwani Yahaya nan ya sha babbar riga, sai ka ɗauka ka je ka samu wani kantin shi ko wani shago ko wani ofis da yake ɗauka albashi, amma babu, albarka Alqur'ani ce kawai. Kuma hidima za ta taso kaga ya gama da ita, albarka Alqur'ani ne. Kuma da zai iya wayar gari ba shi da naira 1, amma in an jima sai ya hidimar 100,000, kuma ka rasa ya abin yake, albarka Alqur'ani ce. To yasa aka ce wanda yake neman duniya in riƙe Alqur'ani zai samu, wanda yake neman lahira ya riƙe Alqur'ani zai samu, wanda yake son duniya da lahira duka, to in ya riƙe Alqur'ani zai samu. Dan haka 'yan uwa mu riƙe Alqur'ani da kyau, riko ba na wasa ba. Wannan shine abin da muka gada iyayenmu da kakanninmu, kuma shine abin da manzon Allah ya bar mana. Sannan annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya san Alqur'ani ya koye shi kuma yake koyar da shi. Da nan malamai suka ce shi koyar da Alqur'ani in ka san shi kana koyarwa, to ya fi jihadi, ya fi duk wata ibada da za ka yi, domin annabi cewa ya khairukum. Don haka wannan aiki da Allah ya ɗora mana, muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara mana haske. Kuma gwani, Allah ya saka maka da alkhairi da ire-iren ka duka makarantun Allah ya ƙara bunƙasa su. Duk wani wanda ke nema ya kawo mana cikas a harka almajiranci da harka koyo da koyarwa ta Alƙur'ani, to Allah ga ka ga su, kai mana maganin su. Domin shi Alƙur'ani dama can Allah ya tsara kayansa, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Naka duk wanda ce zai faɗa da shi, to da Allah yake yi, saboda haka kuma Allah zai maganin sa. Na haka gwani za mu so ka ɗan tofa kalmomi sai mu addu'a. Ga kuma Sharifi da muka to tare da shi, Sidi Ali, Sidi Mustapha, afwan. To gwani ya ce Sidi Mustapha ɗan ce wani abu. Allah ya saka alkhairi.
Alhamdulillah. To, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni kira zan yi da kuma nuna farin ciki. Na farko ina nuna farin ciki na da na zama ɗaya daga cikin wanda suke ziyarar makarantun Alƙur'ani. Mahaifina ya ƙare rayuwarsa, dalilin shigarsa cikin garin Kano, yana ƙauyen Kano, dalilin shigarsa Alƙur'ani ne. Saboda haka mu duk albarka Alƙur'ani muke ci. Abu na biyu kuma kira zan yi ga gwamnatoci da mawadata, musamman gwamnatocinmu waɗanda suka zama musulmi. Ina kira gare su su yi abin da musulunci ya fi ƙauna ya fi so, shine riko da Alƙur'ani. Idan Allah bai baka tarin Alƙur'ani ba, ka haddace shi, ka zama makarancinsa ba, to ka zama mai yi masa hidima. Saboda muna gani cewa duka wani gwamna da shugaban ƙasa, kai har wanda ma ba musulmi ba, shugabanni suna zuwa wajen masu Alƙur'ani su yi musu addu'a. Wannan yana nuna cewa lallai sun san cewa zaman lafiyar duniya, zaman su lafiya a kan mulkinsu, abin da suke nema shine su riko da masu Ƙur'ani su kai su gurin Allah Bukatunsu su biya. Saboda haka su ci gaba da hidimtawa Alkur'ani, su ci gaba da hidimtawa waɗannan almajirai da ɗalibai da suke karatu na Alkur'ani. Almajiri ne kaɗai zaka same shi ya wadatu da abin da Allah ya bashi, baya zaɓen inda zai kwanta, baya zaɓen rigar da zai saka, baya zaɓen abincin da zai ci. Ya wadatu da cewa abin da Allah ya bashi shi zai amfani da shi, kuma abin da yake nema kaɗai shine ya samu hadda Alkur'ani. Kuma daga ran da aka ce mahaddatan nan babu su, to zaman lafiya babu shi a duniya gaba ɗaya. Saboda haka muna roƙo ga mawadata.